Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke muku lale marhaban a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Lebanon ta ce mutane uku ne suka mutu a lokacin da ake ƙara samun musayar wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a kan iyaka. Dan takarar nan mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Sri Lanka, Anura Kumara, ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. A Najeriya kuwa ana can ne ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo da aka gudanar ranar Asabar, sai dai gwamnan jihar na PDP ya bayyana damuwa.
Edo State governorship elections yesterday. And
Zaɓen gwamnan jihar Edo da aka yi a jiya, bayan an rufe rumfuna an soma tattara sakamakon, aka hana wakilan jam'iyyar PDP shiga ofishin na INEC.
Were not allowed into INEC.
To za ku ji ƙarin bayani, muna kuma tafa da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu da kuma lafiya zinariya. To za mu kawo muku dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai a cikin shirin namu na yanzu, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Dan takarar nan mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Sri Lanka, Anura Kumara, ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. A cikin jawabinsa na farko, sabon shugaban ya ce wannan nasara ce ga dukkan 'yan ƙasar.
This is the first time that we've really seen the breaking down.
Wakiliyar BBC ta ce wannan ne karan farko da aka samu wani da ya karya alkadarin tsarin da ake tafiya a kai na shugabanci daga gida ɗaya, kuma haka zalika karan farko da aka yi zaɓe tun bayan matsalar tattalin arzikin da aka samu shekaru 2 da suka gabata da ta kai ga hamɓarar da gwamnatin Gotabaya Rajapaksa. Ya yi alkawarin sake sabon lale wajen bujiro da manufofin ciyar da ƙasar gaba. Lebanon ta ce mutane uku ne suka mutu lokacin da ake ƙara samun musayar wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a kan iyaka. A arewacin Isra'ila dubban mutane ne suka nemi mafaka yayin da rokoki da makamai masu linzami da aka harba daga Lebanon ɗin da kuma Iraki ke ta waɗari a sararin Subhana. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fitar da wani saƙon bidiyo yana gargaɗin kai wasu ƙarin har-haren kan Hezbollah.
Israel's next steps might include a ground offensive.
Wakilin BBC ya ce mataki na gaba da Isra'ila za ta iya ɗauka ya haɗar da kai hari ta ƙasa ta hanyar tura tankoki da kuma sojoji zuwa cikin Lebanon. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana fargabar cewa barkewar rikicin kan iyaka tsakanin Isra'ila da ƙungiyar ta Hezbollah na iya zama wani rikici mai kama da irin na Gaza. Antonio Guterres ya kuma bayyana rashin ƙwarin gwiwar cewa za a iya cimma yarjejeniya a zirin Gaza nan kusa. Da yake magana a gaban taron shekara-shekara na shugabannin duniya a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a New York, Ya ce da alama Hamas ko Isra'ila ba sa son tsagaita buɗe wuta. Ya ƙara da cewa wannan abin takaici ne. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar watsa labaran Al Jazeera ta zargi rundunar sojin Isra'ilar da yi wa dokokin duniya hawan kawara sakamakon mamayar da dakaranta suka yi wa ofishinta da ke gabar yammacin kogin Jordan da aka mamaye. Rundunar dai ta rufe ofishin ne tsawon kwanaki 45. Gidan talabijin ɗin mallakin gwamnatin Qatar ya nuna yadda jami'an Isra'ilar suka mamaye ofishin da ke Ramallah kai tsaye ɗauke da makamai. Suna ba wa 'yan jarida umarnin su tattara ina su ina su fice daga ofishin nan take. Isra'ila dai ta ce ta ɗauki wannan matakin ne saboda zargin Al Jazeera da tanzara jama'a da kuma goyon bayan ta'addanci. A baya ma ƙasar ta rufe ofishin gidan talabijin ɗin da ke gabashin birnin Kudus. Ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta ce an kashe ɗan sanda guda tare da jikkata wasu mutum uku yayin da suke rakiyar jami'an diflomasiyya a arewa maso yammacin ƙasar. Kakakin ma'aikatar ya ce motar 'yan sandan na rakiyar jami'an diflomasiyya daga ƙasashe 12 na duniya a lokacin da ta fashe sakamakon tashin wani bom da ke gefen hanya a gundumar Khyber da ke yankin Swat. Tawagar na kunshe da jami'ai daga Rasha da kuma Indonesia. Kawo yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin harin. A baya-bayan nan dai ana samun karuwar hare-hare kan jami'an tsaro a Pakistan. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda kamar yadda kuka ji tun a shimfiɗar shirin, ana can ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo da ke kudu maso, wato da ke kudancin Najeriya, inda zuwa yanzu aka kammala bayyana sakamakon ƙananan hukumomi 17 cikin 18 da ke faɗin jihar. Sakamakon baya-bayan nan dai na nuna cewa jam'iyyar APC mai hamayya ce kan gaba da kusan kashi 10% na yawan ƙuri'un da aka kaɗa. To kai tsaye daga shalkwatar da ake tattara sakamakon zaɓen a birnin Benin, ina tare da abokin aiki na Zubairu Ahmad. Zubairu, kamar wani hali ake ciki a wannan tattara sakamako da ake zuwa yanzu?
To Imam, yanzu haka dai an tafi hutu ne bayan soma tattara sakamakon tun da ƙarfe 10 na safiyar yau, inda kawai yanzu an bayyana sakamakon ƙananan hukumomi 17 cikin 18 da ake da su a jihar Edo. Kuma jam'iyyar APC mai hamayya ce ke kan gaba bayan da ta lashe ƙananan hukumomi 11, yayin da PDP mai mulkin jihar ke bi mata da ƙananan hukumomi biyar, sai kuma jam'iyyar Labour da ta zo ta uku. Kuma wato ɗan takarar jam'iyyar APC Monday Okpebholo yana da ƙuri'u kusan 275,000, yana da 275,329, wato yana da kashi 53% kenan. Sai kuma Asue Ighodalo na PDP da ya samu ƙuri'u 220,892, yana da kashi 42%. Sai kuma mai biye masa na uku, wato Olumide Akpata na jam'iyyar Labour da ya samu ƙuri'u 18,737, yana da kashi 4 kenan cikin ɗari.
Ta yawanci a lokaci irin wannan ba a rasa 'yan korafe-korafe haka da ake samu daga jam'iyyu. Akwai wani korafi da jam'iyyun nan suka yi? Idan sun yi, kamar su kuma hukumar zaɓe INEC me suke cewa?
Eh, ba shakka sauran 'yan takara, musamman na jam'iyyar PDP mai mulki, sun yi zargin an sauya ƙuri'unsu, har ma da farko sun bayyana ƙananan hukumomi guda uku da suke ganin an yi arin gizo. Gama abin da gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki na PDP ya shaida min.
Edo State governorship elections yesterday.
Zaben gwamnan jihar Edo da aka yi a jiya, bayan an rufe rumfuna an soma tattara sakamakon da misalin ƙarfe 8 na dare. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta saka kimanin kashi 80% na kuri'un da aka tantance a intanet. Sai aka soma tattara sakamakon zaɓe na yankuna da ƙananan hukumomi. To can zuwa ƙarfe 11 na dare kuma kwasam sai muka ji labarin cewa an dakatar da tattara sakamakon zaɓe na ƙananan hukumomi uku, sannan aka ba wa jami'an da ke aikin umarnin su koma babbar helkwatar INEC, abin da ya saba ma doka, saboda dole ne a kammala tattarawar daga matakin ƙananan hukumomi, sannan kuma aka hana wakilan jam'iyyar PDP shiga ofishin na INEC.
PDP agents were not allowed into INEC.
Gwamnan jihar Edo kenan, Godwin Obaseki. To kamar Zubairu, wani hali ake ciki musamman ma kan batun da ya shafi tsaro a wannan waje da kuke da ake tattara sakamakon zaɓen gwamnan Edo?
To kamar yadda aka sha faɗa tun da farko dai, idan harabar cibiyar tattara sakamakon an jibge jami'an sojoji da 'yan sanda. Kusan duk tafiyar mita 500 da mutum zai yi daga hedikwatar ta INEC, zaka ga sojoji ɗauke da bindigogi suna sintiri domin tabbatar da cewa wata matsala bata faru ba. Kuma ana binciken duka masu ababen hawa da ma mutane, har ta mu kamar 'yan jarida ana so a tabbatar da cewa a zuwan da za ka yi yana da dalili kafin a barka ka wuce. Saboda haka za a iya cewa akwai cikakken tsaro, kamar yadda ita rundunar 'yan sanda ta sha faɗa a baya cewa akwai kimanin jami'an tsaro 35,000 waɗanda aka jibge a nan cikin jihar Edo.
To yanzu haka ana jiran sakamakon karamar hukuma guda kenan.
Eh, an je hutu ne, kuma karamar hukuma ɗaya ce ta rage wadda daga gare ta ne ana sa ran cikin daren yau ɗin nan za a iya faɗin cikakken sakamakon zaɓen.
To madalla, abokin aiki na Zubairu Ahmad kenan daga cibiyar tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo da ke Benin. To sai a kasance da mu a shirinmu na safe, inda idan an sanar da sakamakon zaɓen koma kowane hali ake ciki za ku ji ƙarin bayani. A gaida Zubairu Ahmad. To yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu, wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon, na gayyato abokin aiki kuma babban yaya, Malam Abdulsalam Ibrahim Ahmed. To, Malam Abdulsalam, barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Barka ka dai, Haruna Shehu Tangaza Elda.
To, ban sani ba, kai za ka fara ko ni?
A bari ka fara tun da ai kai ne mai shirin. Kai ne mai.
To, Malam Abdulsalam, labari na farko da zan bayar a wannan shirin shine labari ne na yadda kurege ya hana jirgin ƙasa tafiya.
To fa.
Na'am.
Babban magana.
Wannan lamarin ya faru ne a wannan makon a garin Gatwick na a ƙasar Ingila kenan.
Na'am.
Abin da ya faru, a wasu kuregu ne guda biyu suka yi tsalle suka fada cikin jirgin ƙasa. Daidai lokacin da mutane suke rige-rigen zuwa aiki, shi wannan jirgin ya tashi ne daga garin Reading zai je Gatwick. Lokacin da su fasinjojin jirgin suka ga waɗannan kuregun guda biyu jirgin yana tafiya, sai suka rantuma a guje suka bar wannan taragon suka koma tarago na gaba.
Dan dai suna tsoron sakila.
Haka sai suka je suka gaya ma'aikata. To da ma'aikata suka zo sai suka ga a waɗannan kuregun guda biyu, ka gan su nan, ka ga ɗayan nan ga ɗayan nan ƙarƙashin kujera haka, kamar yana cin wani abu haka.
Ga ɗayan nan kusa da kujera.
To sai jirgin ya tsaya a wata tasha da ake ce ma tashar Redhill.
Na'am.
Tsakanin Reading da Gatwick. To da ya tsaya nan sai ma'aikatan suka yi ta ƙoƙarin korar kuregun guda biyu.
Kuregen.
Har suka so su yi musu dabara, sai aka samu abincinsu sai aka jefa shi waje don su je ɗauka, sai jirgin ya rufe ya tafi. Amma sai ɗaya ya fita, ɗayan kuma ya ƙi tafiya. Dole dai babu da za a yi, sai da suka soke wannan tafiyar ta wannan lokacin.
Kuma ba abin a ce a kashe waɗannan kuregun ba.
Eh, ka san ai saboda akwai dokoki na kare dabbobi masu ƙarfi sosai. Ba ma kashe su ba, dukan su ma ko musu wani abu da zai nuna an gallaza musu, to su ma'aikatan za su iya ja ma kansu matsala.
Matsala babba kuwa kam.
To haka dai aka fasa wannan tafiyar tsakanin Reading zuwa Gatwick.
Sai dai aka juye kenan?
Eh, aka ce kawai su fasinjoji su nemi, kowa ya kama gabansa ya nemi wani sabon jirgi. Abin nan shi kakakin tashar jirgin ƙasan ya yi sanarwa cewa yana sanar da jama'a cewa an soke wannan tafiyar ta wannan jirgin a halin yanzu saboda akwai wasu kuregu mata da miji waɗanda suka shigo. To kuma sai ma ya saka da raha shi ma yake cewa sun shigo jirgin ba tare da sun biya kuɗi ba, ba tare da sun ba tare da sun sayi tiket ba.
Ba su yanki tiket ba. Tiket ba,
Don haka sun saba ma dokokin zirga-zirgar jirgin ƙasa, don haka wannan jirgin ba zai ci gaba da tafiya ba.
Na'am.
To ka ji wannan labarin.
Lalle labari ne mai ban al'ajabi wanda da farko in ka ji sai ka ce, ah, to ya hakan zai yiwu?
Kwarai da gaske.
To ni kuma zan tafi da mu ne can kudu maso gabashin Asiya, wato ƙasar Thailand.
Na'am.
Yawwa, inda
Ka san ai sananniyar ƙasa ce saboda shinkafa.
Na'am, haka ne, 'yar Thailand ba. Haka. To labarin shine wata mata ce ta shiga kicin don ta shirya haɗa abincin dare.
Na'am.
To kuma kawai ta je ta ɗebi ruwa ta zuba a tukunya, sai ta ji wani abu haka ya ɗan matse ta haka.
To.
To tana dubawa ashe wata mesa ce ba mai tsawon mita 4 zuwa 5.
Wai. To fa.
Ko kuma a ce ƙafa 13 zuwa 16.
Wai kai.
Ta nannaɗe ta. To kaga dai hotonta nan, ga macijin duk ya kanannaɗe ta, ya kanannaɗe ta a har zuwa kusan ƙirji.
Ka san irin waɗannan haka suke yi idan sun zo farautar abinci.
Na'am.
Ko dabba ce ko mutum, za su laulaye shi, su matse ya siƙe, sannan su haɗiye.
Eh, na'am.
To ya aka yi malam?
To ita da ta ga haka sai ta duba, sai ta ga ashe maciji ne
Ya laulaye ta. Tana cikin kicin kuma.
Tana cikin kicin tana shirye-shiryen girkin abinci.
Babban magana.
To sai ta bugi kan shi wannan, ita wannan mesa. Ko kila ta mesar ta sake ta warware ta sake ta. Amma ina, sai ta ƙara matse ta ma.
To.
To saboda haka ta yi ihu, aka zo dai da ƙarshen ta su da yake suna da tsari na da an kira 'yan sanda su rugo. To shine aka kira su ma'aikata suka zo.
Suka tarar da ita a galabaice.
Wai, ai dole.
To an yi sa'a ita wannan mesa ba irin wadda za ta sari mutum dafin ya mai illa ba ne.
To.
Eh, kamar yadda dai bayanin ya nuna.
Haka. Ka san yawanci ma ba sara suke ba, sai dai su haɗiye.
Na'am. To saboda haka ya ta dai galabaita. Sai ɗaya daga cikin jami'an da suka zo ya sa irin ƙarfen nan na cire ƙusa.
Haka.
Ya ɗan daki mesan nan cikin hikima. Kana ta ɗan sassauta da haka da haka dai har suka warware wannan mesa daga jikin ita wannan mata 'yar ƙasar Thailand. Kaga hotunan ta nan, ga nan sun kama.
Eh, ga 'yan sanda nan.
Yawa, da mota.
Sun wannan ya riƙe kan wannan, ya riƙe bindin ita mesa ɗin, sun ɗauko ta.
Sosai.
Lallai wannan ta auna arziki.
Ta auna arziki, bata dai mutu ba matar, amma ta galabaita. Labarin yana cewa an yi ta mata magani dai har ta samu sauƙi. Amin.
To Malam Abdulsalam, ni ma da yake kayi maganar dabba ta kai wa mutum hari, ni ma wannan labari na gaba yana da makamanciya da wannan naka.
Na'am.
Amma shi wannan shi ya tsokano wannan dabbar.
To, shi ya jawo kansa.
Eh, akwai kasan akwai wata dabba mai kama da kura wadda ake kira bear.
Na'am.
A turance an fi samun ta a ƙasashen Turawa, ba a cika samun ta a nan ba. Wataƙila shi yasa ba za a samu sunanta da Hausa ba. To ita wannan, shi wannan mutumin mai suna Ryan Bierman, mai shekaru 43, mafarauci ne.
Na'am.
Wannan dabbar ta kai masa hari za ta kashe shi.
To.
Amma kuma sai ɗansa ya yi ta maza ya sa bindiga ya harbe wannan dabbar, sannan ya ceci mahaifinsa, yaron mai shekaru 12.
Ah, ka ji yaro mai ƙarfin hali da fasaha.
Ƙwarai da gaske. Eh, shi uban sunan shi Ryan Bierman, shi kuma sunan yaron Owen Bierman.
Eh, kaga hoton su nan. Sun kuma yi kama.
Eh, ga su nan. Sun kuma yi kama ƙwarai da gaske.
Na'am.
To yana zuwa da ɗansa wurin farauta. Sai wata rana sai ya je ɗauko shi daga makaranta, ya ce su wuce wajen farautar ita wannan dabba bear.
Bear, eh.
Da bindigoginsu na farauta duka su biyu. To shi Owen sai ya ga wannan dabbar tafe, to sai ya harbe ta.
Eh, abinka da yaro.
Eh, amma bai harbe ta inda take iya mutuwa ba.
To.
To sai ta gudu, da ta gudu sai ta faɗi. To sai suka je suna ta neman ta da fitila.
Eh.
Da yake duhu ya kama lokacin.
A lokacin nan.
To suna ta neman ta, da suka zo neman ta suka yada suka ganta, sai ya sa shi uban ya sa bindiga ya yi ta harbin ta har sau takwas, amma kuma yana kuskurewa bai samu ba.
To.
To ita kuma ganin haka sai ta yi wuf ta yi kan shi uban. Ta kama shi da cizo da yakuta da yaga. Shi ne uban ya faɗi ƙasa, ita kuma dabbar ta hau kansa tana yakutarsa. To shi ne shi sai yaron ya sa bindiga ya auna ta da kyau, sai ya harbe wannan ita dabba ɗin.
Dabba, eh.
Sai ta faɗi ta mutu. Ya kira mutane aka zo aka ɗauki mahaifin nasa aka kai shi asibiti. To ko da aka duba dai ta yi mai wani yanka mai zurfi ga fuska.
Eh, ga nan fa kamar wani kamar tsagar gado.
Ka ga ɗinkin da aka yi, Ka gani ta Eh, ko nan ma akwai wani rauni, sannan kuma ta yi mai wani cizo a hannu wanda shi a uban yake cewa lokacin da ya ji sautin wannan cizon, to ya ɗauka ta tamne hannun ne ta karya ƙashin.
tabo. Subhanallah. Karya shi,
To amma dai da aka duba a ƙashin bai karye ba.
Na'am.
Bai karye ba. Da ya gane cewa dai lalle da gaske take za ta kashe shi, shi ma sai ya ci gaba da duka da abun nan.
Da nashi ƙoƙari.
Amma ya ce yana dukanta, amma jin yake kamar yana dukan bango.
To.
Haka. Ba ta ma jin dukan.
Ba ta jin duka.
Ƙarshe ma hatta tabarau ɗin uban sai da yaron ya nemo masa shi ƙarƙashin gawar ita wannan dabba ɗin.
Lalle an yi gumuzun gumaza.
An yi gumurzun gumaza, kuma wannan ɗa ya ceci ubansa.
Mahaifinsa.
Saboda lokaci, Malam Abdulsalam, ina ganin nan za mu naɗe tabarmar shirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To yanzu.
Karfe 9 ne saura kusan minti 10 agogo ke cewa, a wato saura minti goma sha kusan biyu a Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar. Imam Sale ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Jama'a masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da Lafiya Zinariya, wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi daga nan sashen Hausa na BBC. Ina mata da samari waɗanda suka fara ɗan tasawa da ke ganin wanke baki a matsayin wani jidali. To ku biya mu cikin shirin don jin muhimmancin tsaftace baki, don kada ku samu kanku cikin masu fama da warin baki. Tsaftar baki na da muhimmancin gaske ga lafiyar ɗan adam. Wata kenan ana buƙatar tsaftace haƙora da dasashi da harshe da ke cikin bakin don kaucewa warin baki. Hukumar lafiya ta Birtaniya ta zayyana wasu abubuwan da ta ce suna haddasa warin baki, waɗanda suka haɗa da cin abinci ko shan abin sha da ƙamshinsu ke da ƙarfi, da kuma abinci ko abin sha masu yaji. Sannan shan taba sigari na janyo warin baki, ko kuma mutum ya rage cin abinci farat ɗaya don rage ƙiba, ko samun rami a haƙori ko matsalar ƙwayoyin cuta a dasashi. Hukumar ta kuma ƙara da cewa akwai wasu yanayi na rashin lafiya da kan janyo warin baki ga ɗan adam, kamar misali bushewar baki da beli ko hakin wuya da gyatsar sinadarin acid. Don haka ne ma ta bayar da shawarwari kan wasu abubuwan da ya kamata a gujewa, kamar daina shan taba sigari, kuma kada mutum ya goge baki da ƙarfi har haƙora da dasashi su yi jini. Sannan mutum ya kiyaye ci ko shan kayan zaƙi. Wasu kuma daga cikin abubuwan da hukumar ta bayar da shawara a dinga yin su don kyautata yanayin baki sun haɗa da wanke baki na tsawon mintoci 2 a hankali aƙalla sau 2 a rana, sannan a goge kan harshe aƙalla sau 1 a rana. Sannan idan mutum yana amfani da haƙoran roba, to a tsaftace su a kuma cire su da daddare. Kan wannan batu na tsaftar baki tare da gujewa warin baki, abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ta tattauna da wata likitar haƙori wadda ke aiki da babban asibitin gwamnatin Najeriya da ke Abuja, Dr. Hannatu Yaman Amasa, kuma Aisha ta fara ne da tambayar ta kamar haka.
To dokta, shin ta yaya mace ko ma duk mutum ya kamata ya tsaftace bakinsa?
Akwai hanya da dama da ya kamata mutum ya tsaftace bakinsa, shine wanke baki sau biyu a rana, da safe in ka tashi da kuma da daddare kafin ka yi bacci. Sai kuma zuwa wajen likita ya duba bakinka in akwai rami aƙalla sau biyu a shekara ko kuma sau ɗaya a shekara.
Misali mutum ya je asibitin aka duba bakin nashi, akwai wani abu da ake wa bakin nashi ne?
Eh, ana dubawa in akwai rami da ya kamata a cika saboda kai ya jawo warin baki, in akwai jini da ke fitowa daga dasashi a wanke mishi haƙori da sinadarin su da ke asibitin. Sai kuma irin yadda ya kamata ka wanke baki duk za su nuna maka.
To misali idan ka je asibitin baka da waɗannan abubuwa, shin akwai wani abu da za a maka ko ma shi kenan?
Ba sai jini ya fito a bakinka kafin ka fara wanke bakin ba, saboda kada abubuwan su zo ne. Ko jini ya fita ko babu, za a wanke maka haƙora.
To likita, me ke janyo warin baki?
Warin baki. Kinga da farko in akwai rami a haƙori, abinci yakan shiga sai ya zama wajen da germs, bacteria duk za su Eh, so yakan jawo warin baki wurin nan.
Za su zauna wurin.
Idan akwai jini shi ma yana fita daga dasashi ɗin nan, yakan jawo warin baki. Akwai abin da muke kira da plaque da calculus, suna mannewa a haƙori ne, sai kiga in baka zuwa ma likita a wanke haƙori cikin maybe at least sau ɗaya a shekara ɗin, sukan samu Wurin zama.
wurin zama.
Eh, so wayannan abubuwan
Shine zaka ga kaman haƙorin mutum daga can ɗin yayi baki.
Ya ɗan kaman brownish color ne haka, wata rana sai kiga ya shiga ƙasan dasashi wajen, kuma toothbrush kin ga ba zai iya fitar da dattin nan ba. Shi yasa ake muke advising cewa kai ta zuwa wajen likita ana duba haƙori.
To bayan wannan fa, abubuwan da ke janyo warin baki?
Ok, kin ga in kana su shan taba shi ma yakan sai kuma bad oral habits, kaman using toothpick ɗin nan. Wannan using toothpick ɗin muka Eh, because kin san bakin shi yana da tsini.
Tsinken sakace kenan. Tsini.
So as kana sawa kuma baka samu ka fito da abun ba, zai yi ta digging hole, yana increasing ramin nan da ke. Akwai natural Hole ɗin da Allah ya riga ya ba da. So in ka sa na toothpick ɗin, sai kiga yana sa gum ɗin yana zuwa ƙasa, so ramin yana karuwa. Da ka ci abinci, nama yakan shiga wajen shi ma. Da kin fitar da naman kika ɗan za ki ji warin baki ne a gurin shi ma. Kuma lumfashi mai wari, halitosis muke kiran shi. Kamar irin masu ulcer ɗin nan, wata rana in suka yi gyatsa ɗin nan, acid ne ke fitowa ta cikin shi. So yakan sa warin baki shi ma.
To waɗanne cututtuka rashin tsaftace baki ke janyowa?
Na farko, sukan sa haƙorin ya zama bai da ƙarfi kuma, because in akwai rashin kula da baki, akwai jini yana fitowa, akwai rami duka ba a cikewa. So akwai sai zai samu infection a gurin.
Zai sa ƙwayar cuta sai ta shiga.
Ƙwayan cuta sai ta shiga ta zauna a wajen. Kuma daga nan infection ɗin yakan bi ta jini sai ya affecting heart.
Sai je ya shafi zuciyarka.
Yes, cardiovascular problems haka muke kiransu.
So rashin misali tsaftace baki kan janyo ciwon zuciya.
Yes.
To dokta, za ki ga wani lokaci mutum zai ci abu kaɗan sai ya ji bakinsa ya yi tsami. Shin me ke janyo hakan?
Naturally, in baka yi magana ma in a long time ba, baki yakan yi tsami.
Wato kai shiru ka jima baka yi magana ba.
Wannan it's normal, but kula da bakin nan dai shine muke faɗa, because in baka je asibiti an yi wankin haƙorin ba, ko ka yi ta brushing a gida, wannan dattin abubuwan nan duk suna maƙalewa. So brushing ɗin ba fitar da shi zai ba, ko ka ci abu sai kai ta ji kamar bakin ka na wari. Kamar su cin garlic ɗin nan ma, su ma sukan jawo warin Eh, sukan jawo warin baki shi ma.
Tafarnuwa. To kamar ƙananan yara, tun daga wani lokaci ya kamata a fara wanke musu baki?
Da zarar haƙori ya fito da cikin baki.
To amma za su ga wasu ba sa kaiwa shekara 1 sai kika
Ana gogewa irin milk, madaran da suke sha ko kuma nono, kin ga yakan ɗan bar abu a cikin baki, so irin shi ne kawai ake ɗan goggogewa.
To misali, idan ɗan abun za a sa musu kamar man goge baki ne ko me, ko kawai da hannu?
Man goge Man gogen bakin da ake sa musu, mukan ce musu pea size, ɗan ƙarami ne. Akwai abun goge baki ɗin na yara su ma, sai shi ɗin ɗan ƙarami ne za a ɗiga a kan abun.
Baya musu komai?
Baya musu komai.
Misali ko da
su haɗiye, amma dai ɗan ƙaramin da aka sa ba zai yi komai ba.
Shin kaman ita mahaifiya ba ta iya amfani da yatsanta ta ɗan wanwanke mishi bakin ba, ɗan diddirza haƙorin?
To in ba ta ma son ta yi amfani da toothbrush ɗin, akwai ɗan wani abu da ake sawa a cikin yatsa.
Ana sai da shi?
Eh, ana sai da shi. Da ka sa a yatsa sai yaron ya ga kamar wasa.
Kana mai wasa.
Eh, kana mishi wasa ne da shi.
To me ke janyo ƙurajen kan harshe musamman ma ga ƙananan yara?
In mun ga yara da irin waɗannan abubuwan, lack of vitamins, irin Abubuwan gina jiki, ko kuma stress wani lokaci, ko a manya ma ana samun su.
Abubuwan gina jiki.
So akwai irin magungunan da ake ɗan ba da saboda abubuwan gina jikin su ɗan zo at the same level yanda ake son su.
To idan kamar yaro ko yarinya na fama da irin wannan ƙurajen bakin, ya za a yi kenan?
Sai a kai shi ga likita.
Dokta, to misali wani lokaci za ki ga wani farin abu ya taru akan harshen yaro mai shan mama. Shin wannan abin shi yana da illa?
A'a, ba shi da illa. In yaro yana cin abinci ko madara ne ma, akwai yaran da ma ba sa shan nono amma madara suke sha, sai ki gan shi a kan harshen su. Duka ba su da illa ga jikinsu.
Shi ma za a iya sa kamar ɗan hannu ruwa ɗan wanke?
Eh, za a iya sa wancan abun a hannu a ɗan goge musu da shi. Wasu ma har cotton bud ana using, an yi wetting ɗin shi, an ɗan sa mishi ruwa ɗan jika.
Ɗan ruwa, Eh. Sai a ɗan goge kan harshen.
Harshen, eh.
To shin akwai hanyoyin da babba zai kauce warin baki?
Akwai hanyoyin da zai kauce warin baki. Wanke baki sau biyu a rana. Ana using abin da muke kira dental floss. In an ci abinci, instead da za a da tsinken Sakacen nan, floss ɗin nan ɗan ƙaramin igiya ne haka, shi muka fi so a yi amfani da shi.
Eh, sakace da tsinken sakace.
Eh, akwai wanda ake siyarwa da ƙasan shi yana da kaman toothpick. Ba ka using ƙasan toothpick ɗin nan, shi igiyan kawai da ka saka zaka zai cire maka abin da ya maƙale A haƙori.
Abin da ya maƙale ma haƙori.
Zuwa ganin likita, a wanke baki. In kuma mutum na shan na shaye-shaye, su taba ɗin nan duk su ma suna sa warin baki.
Shan taba, Ya kamata mutum ya kauce.
Ya kamata ka kauce irin abubuwan nan.
Dr. Hannatu Yaman Amasa kenan, wata likitar haƙori a asibitin Abuja, a filinmu na Lafiya Zinariya. To masu sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, Imam Sale da na shirya shirin na gabatar ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.